Assalamu alaikum warahmatullah. So mutane da yawa suna ta tambaya na yaya za su samu PayPal account wanda za su iya yin transactions daban-daban da su, wato za su iya receiving kuɗi, za su iya tura kuɗi, za su iya online payment da su, sannan kuma za su iya wayansu harkokinsu da wannan PayPal ɗin. So a taƙaice wannan bidiyon na yi dedicating nashi ne game da wayanda suke buƙatan PayPal account. Idan har kana harkokin online ko kuma kana tunanin ya kamata ka fara harkokin online, samun PayPal account is very important. Saboda akwai wayansu platforms ko kuma wayansu wurare waɗanda ba su biya sai ta hanyar PayPal. So in kuma baka da PayPal account, zaka je kana running helter skelter, ka ce kana neman wato wanda ke da PayPal account ya baka PayPal account ka je ka tura kuɗi. A taƙaice mai zai ce ma wai an yi blocking PayPal nashi ko makamancin haka. So kai ma ka samu PayPal account naka is very very important. Ko da baka bukatan shi yanzu, is very important a ce ka samu PayPal account. So a wannan bidiyon zan koya muku hanyoyi ne guda biyu waɗanda ake samun PayPal account. PayPal account iri biyu ne. Akwai personal account, akwai kuma merchant account. Personal account, kamar yadda kuka sani, kamar ka ce banki, akwai irin savings account, irin personal account naka na kanka, akwai kuma irin na company. Kowa dai ya san PayPal ko kuma ce banki ma, company account ya fi irin personal account, haka ne? To haka zalika PayPal ma, shi merchant account ya fi personal account. Kuma Allah yadda zan koya muku hanyoyi guda biyu ne, yanda zaka buɗe personal account, yanda zaka buɗe merchant account. Dukan su biyu they are important. Ina fatan kuna ganewa, dukan su biyu they are important. So duk mai bukatan wato yanda zai buɗe, kamar yadda na gaya muku, kyauta zan koya muku, sabanin yanda mutane ke ansan kuɗi wurin ku su ce za su koya muku, at the end su koya muku yanda za ku buɗe PayPal, yau zuwa gobe a yi blocking PayPal naku. So ba tare da bata lokaci ba, bari nuna muku PayPal ɗina so da kusan cewa yes, abin da nake koya muku ba wai wani ne ke yi ba, a'a, ni PayPal account, personal account, ina da PayPal account wanda nake amfani da shi for more than 7 years, har yanzu kuma ba yi blocking ba. Duk labarin da za ku ji, wanne ya ce a ya buɗe an yi blocking, wanne ya ce ya buɗe kaza, wanne ya ce kaza, wanne ya ce yana da sha ma an hana shi cire kuɗi, duk wayannan ban facing wayannan ba. So da me na bi tsarurruka wayanda mutane da yawa ba su bi, kuma zan koya muku shine step by step yanda na yi har zuwa yanda nake amfani da shi. Har yau ɗin nan ina amfani da PayPal account, kuma kowane month ina transaction wanda bai zo ƙasa da $200 ba da PayPal account ɗina. Wani ma zai iya tambaya ce, to me ake yi da PayPal account? PayPal account yana da amfani sosai. Zaka iya businesses da shi, zaka iya zama azaman, amma ban ce ku je ku zama azaman na Yahoo Boys ba. Zaka iya zama azaman in kana da PayPal account. Menene azaman? Misali yanzu wani na da kuɗin da yake son ya cire kuma bai da PayPal account. Kun gane? Yana da kuɗin da yake so ya cire, bai da PayPal account. Kai da kake da PayPal account, zaka bashi PayPal naka, in an tura mai kuɗi sai ku cire, ya baka kasonka. Ka zama azaman kenan. So zaka iya zama azaman ga mutanen da suke aiki online fa, ba Yahoo Boys ba. Mutanen da suke aiki online. Kada ku zo ku ce ai Arewa TV shi ya koya muku yadda za ku zama azaman na Yahoo Boys. Ina disclaimer, ku zama azaman kawai da PayPal account naku idan har wato kun tabbatar cewa suna amfani, sun samu kuɗin ne ta hanyar da ya dace, ba wai ta illegal activities ba. So wannan wani hanya ne za ka yi making kuɗi idan kana da PayPal account. Kuma wani abu da za ka iya yi idan kana da PayPal account shine za ka iya riƙa koya ma mutane yadda ake buɗe PayPal account. Kun gane ai? Sannan kuma za ka riƙa iya buɗewa kana sayarwa. So akwai hanyoyi daban-daban, maybe wannan wani topic ne daban, inda ake yi ana samun kuɗi da PayPal. So amma ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je kai tsaye zuwa ga bidiyon yadda za ku buɗe PayPal account. Bari mu je zuwa ga first video. Kamar da na gaya muku, videos guda biyu ne. Na farko shine zaka buɗe personal account, na biyu zaka buɗe merchant account. Dukansu biyu are important. So ka yi ƙoƙari ka kalla bidiyon, ka samu PayPal account naka, sannan kuma ka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, domin Yahoo Boys suna buƙatan PayPal sosai. Kar ka je ka buɗe PayPal ma Yahoo Boys a zo a kama ka ko makamancin haka. Ina ƙara disclaimer. So kamin mu shiga kai tsaye, abin da nake so da ku shine ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Yes, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing wannan channel ɗin, kuma ku yi dropping comment, ku yi liking wannan bidiyon. Ba zai ɗauke ka minti 1 ba ma ka yi wayannan gaba ɗaya. Ka danna like kawai, ka yi commenting, sannan za ka iya sharing, ka yi sharing. Abin da kawai nake buƙata kenan, ban ce ku biya ni ba ko makamancin haka. So mu je zuwa ga video.
Yanzu bari mu fara da method na farko, wato shine yanda za ka buɗe Nigerian PayPal account. Kamar da na gaya muku, method guda biyu zan nuna muku. Ɗaya personal account shine wannan Nigerian account. Na biyu kuma wato kamar company account ko kuma ka ce merchant account, wanda shi yana da ya fi fiye da personal account. Shi merchant account international ne. Kun gane ai? So yanzu za mu fara da personal account. So shi personal account nan kana so ka buɗe shi, abu mai sauƙi ne. Kun gane ai? Abin da za ka yi kawai na farko, ka je Play Store naka ko kuma ka je App Store naka. Ka je Play Store ko App Store. Yanzu bari in je App Store. In ka je, abin da za ka yi searching, ka yi searching Paga. Na san da yawa daga cikin ku already kuna da wannan Paga account, amma baka da shi, kawai ka je ka yi searching Paga, Za ka gan shi, ga logon shi nan. Wannan shine Paga. Payment gateway ne ko kuma ce payment system ne, bank ne a Nigeria wanda irin su OPay inda za ka yi tura kuɗi da makamancin haka. So su sun yi collaborating da PayPal domin Nigerians su fara samun wato local PayPal account, su yi transaction wato da PayPal. So first thing first, ka je ka yi downloading Paga. In ka yi downloading, sai ka buɗe shi, wato in ka buɗe, in ka yi downloading either Android ko iPhone, akwai application ɗin. Abin da za ka yi na biyu shine, idan har kana da account da su already, za ka je login. Ina da account already da su, but zan kaddara cewa ba ku da wato account, so za mu je mu yi registration. So in ka zo, za ka zo wurin sign up ne as far ba ka da wato account da su. Da zaran ka zo wurin sign up, abin da za ka yi shine za ka yi clicking wannan NGN account ɗin nan, ka yi clicking nashi. Zai ce ka sa phone number ka, zai ce ma ka sa phone number. So abin da za ka yi shine ka sa phone number ka. Yanzu bari in sa phone number na, sai mu yi continue. Yanzu bayan ka sa phone number naka, abin da za ka yi shine za ka yi clicking send code. Idan ka yi clicking send code, za su tambaye ka ina kake so a tura ma code, a WhatsApp ko kuma a SMS. So sai ka zaɓa inda ya fi convenience a wurinka. Ni bari in zaɓa SMS. So sai ka duba text message naka, za ka ga an turo ma code. Bayan ka sa code ɗin, za a ce ma ka sa NIN naka. So abin da za ka yi shine ka sa NIN naka, ka tabbatar NIN naka is correct. Bayan ka sa NIN naka, za ka yi clicking verify identity. Bayan ka yi clicking verify identity, za a ce ma ka yi, wato kowa ya san dai yanda irin su wato OPay suke, wanda za a ce ka sa fuskanka, ka yi verifying fuskanka. To shine verify identity ɗin. So yanzu abin da za ka yi kenan, za ka yi verifying identity. So yanzu za ka yi clicking get started. In ka yi clicking get started, sai ka yi verifying identity. Yanzu bari in yi verifying identity. Da zaran ka yi wannan verify identity ɗin, za kuma yadda gani ya ce submission complete, sai ka je continue. Idan ka je continue, za a ce ka sa details naka, wato ka sa email naka, sai ka yi selecting email. Ka sa email, sannan ka yi selecting password. So yanzu za ka sa email naka, sai ka yi selecting password. Ka tabbatar cewa password naka ya kasance daga 10 characters ne, wato ya kasance har ya kai letters, wato small letter, capital letter, special character irin su at, sannan kuma ya kasance irin up to 10 dai haka. Kun gane ai? To sai ka je wurin continue. Wurin referral code ɗin nan ba dole ba ne, amma in kana ganin you want to be of help, za ka iya sa IB Faruk haka as your referral code. Sai ka je continue. Bayan ka je continue, za a kai wurin da za a ce wato ka yi link, verify phone number link to your NIN. Yadda kuka gani, za ka san ka sa phone number da aka yi linking da NIN, zai kawo ka wato direct phone number ka da kai register NIN da shi, shi za ka sa a wurin. So zai kawo ka nan wurin direct. Zai kawo ka nan wurin direct, zai ce ma welcome kaza kaza kaza. Kawai ka je I will explore, ka yi next. Abinda za ka yi next, ka tabbatar cewa ka yi verifying BVN naka. Dan ba za ka iya linking PayPal account naka da Paga matuƙar kana tier 1 ne. Idan muka duba settings yanzu, za a ga level 1, account level 1. So za ka je upgrade. In ka je upgrade, za a ce ma BVN required. So za ka je za ka sa BVN naka, zai kai ka tier 2. So idan ka sa BVN naka, za ka je verify BVN. Da zaran ka sa phone number, za ka yi clicking verify BVN. Idan ka je verify BVN, currently ba su ce ma, ba su tambaye OTP ba, but in suka tambaye ka OTP, za ka sa OTP. So yanzu kamar yadda kuka gani, na yi verifying BVN, kuka gani completed. Yanzu za ka je baya. Kun ga yanzu ina level 2, ina level 2. Idan kuma ka dawo nan wurin yanzu home, za ka ga cewa ya rage ma EDD da kuma address ɗin nan. So wannan za mu yi shi later, but abin da ya kawo mu yanzu nan shine abin nan, ka yi linking PayPal. So but for now, za ka iya completing EDD. Wannan EDD abin da yake nufi shine irin employment details. Employment details za ka iya filling nashi, ka sa organization naka dai, ina kake aiki, in self employed ne, makamancin naka. So yanzu bari mu yi filling EDD ɗin ma, so that ba sai mun dawo baya next time ba. Yanzu mu yi filling, za ka sa organization details naka dai, ka sa details dai wanda ka san cewa, in fact in ma baka aiki da ko ina, za ka sa irin business occupation, ka sa business irin makamancin naka. Ba zan yi filling nawa sharp sharp.
Kamar yadda kuka gani, za ka yi filling information naka wanda dai kasancewa irin is correct. Correct information za ka yi amfani da a ko'ina, sai ka je continue. Idan ka zo continue, kun ga yanzu ya rage address verification. Yanzu address verification ya rage. So nan ne za ka sa address naka domin account naka ya kasance fully activated. So yanzu bari in sa address ɗina. Automatically za su yi amfani da address na NIN naka ne. Kun gane ai, za su yi amfani da address na NIN naka ne. So za su tambaye ka me kake so ka yi amfani da shi as proof of address. Me kake so ka yi amfani da shi as proof of address. So yanzu gaskiya ba ni da details na wannan proof of address, ba zan yi uploading komai ba. So for now zan je baya. So kai ƙoƙari ka yi verifying address naka. Wannan kamar da kuka gani, wannan account ɗin na buɗe shi ne just for this tutorial. If not, I have my own personal account wanda nake amfani da shi kuma verified makamancin haka. So yanzu muna level 2, za mu iya creating PayPal account. In kana so ka yi creating PayPal account bayan ka yi setting up Paga naka, abinda za ka yi shine ka dawo ka zo home, wurin home ɗin nan, sai ka zo wurin account. In ka zo wurin account, sai ka yi clicking wannan PayPal, ka gani, sai ka yi clicking nashi. Idan ka yi clicking PayPal, za su, in dai ba ka yi verify email ba, za su ce ma ka yi verify.
So za ka yi clicking verify email, sai ka tabbatar email naka is correct. In ka tabbatar email naka is correct, sai ka yi verify email. Za a tura ma code zuwa email naka, ka je ka yi clicking wannan link ɗin da aka tura ma email, sai ka dawo wato in kai clicking link ɗin, zai redirect naka zuwa browser. So bayan ka yi, zai nuna ma congratulations, sai ka dawo cikin wato Paga. In ka dawo cikin Paga, sai ka sake clicking wurin NGN account ɗin nan, sai ka sake clicking PayPal. To kun ga ce min verifying, so zan yi refreshing, maybe bai reflecting ba, zan yi refreshing page. Da zaran ka yi refreshing page, ka sake goma ka yi clicking PayPal account. So kun gani, yanzu ya nuna mun cewa in yi connecting PayPal. So kun gani, so abin da zan yi next kawai shine zan clicking connect PayPal ɗin nan. Na clicking connect PayPal kuma zai yi loading, sai ya kawo ni wato na ga na facing network issue. Ka yi clicking connect PayPal. So in ka yi clicking connect PayPal, zai kawo ka nan. Da zarar ya kawo ka nan, zaka ga full details naka. So zai yi amfani da details da kai registration da shi a Paga ne ya yi ma creating wato PayPal account. So ka tabbatar details naka is correct. Abinda kawai zaka kara shine date of birth. Date of birth zaka yi barin shi yanda yake, ba su sa date of birth ba, zaka yi barin shi, amma yana da kyau ka kara, wato ka sa ainihin date of birth naka nan. Sai ka yi clicking next. Da zaran ka yi clicking next, automatically za a tura ma OTP zuwa phone number ka. So ka ɗauko OTP ɗin, sai ka saka a wato space ɗin phone, space ɗin OTP. So bayan ka sa OTP, zai kawo ka nan inda za ce ka yi selecting password wanda za ka riƙa login da shi a PayPal. So za ka yi selecting password, sai ka yi clicking, wato ka yi ticking wannan tick ɗin wurin by clicking ɗin, ka yi ticking nashi, sai ka yi clicking wato agree and create account. Abinda za ka yi kenan yanzu, ka yi selecting password mai ƙarfi wanda za ka riƙa login da wato PayPal da shi.
Bayan ka yi selecting wato password da za ka yi amfani da shi, za ka yi clicking, za ka yi ticking na wurin, sai ka yi clicking create account. Da zaran ka yi clicking create account, automatically zai ma creating wato PayPal account directly from Paga. Kamar yadda kuka gani, connect your PayPal. Bayan ka yi wannan gabaki ɗaya, sai ka dawo ƙasa ka je agree and connect. Agree and connect. So za ka jira ya gama loading. Kamar yadda kuka gani, suka ce personal information on Paga and PayPal does not match. You can only link your PayPal NG account. PayPal NG account. So wannan ina gani issue ne daga wurin wato a Paga. Issue ne daga Paga. Dama mutane suna ta complain suna samun wannan issue ɗin. But matuƙar naka yayi successful, zaka ga na ma PayPal account connected. Gane, zai na ma PayPal account connected.
So idan har yayi connecting, zaka iya wato tura kuɗi, ka yi receiving kuɗi, ka cire kuɗi zuwa local account naka da PayPal.
Idan kuma issue ɗin yayi persisting, abinda za ka yi shine ka yi contacting support na Paga, ka nuna musu cewa ga abin da ke faruwa. In ka je connecting PayPal naka da Paga baya connecting daidai, sai ka yi screenshot abin da yake nuna ma, sai ka tura ma Paga. Wannan shine first method da ake amfani da shi a yi creating wato PayPal account. Wannan kamar na gaya muku, personal PayPal account ne, which ni ban ma recommending mutum ya amfani da personal PayPal account. Maganan gaskiya, ba na recommending.
In kana neman legit PayPal account, PayPal account wanda za ka yi transaction da shi fiye da yadda kake tsammani, shekara da shekaru za ka yi transaction da shi. Although in kai wasa wannan ma ana iya blocking, don kun san PayPal are very very strict. Amma zan gaya muku tips and tricks da ake amfani da shi wanda za ka yi avoiding blocking. Kamar yadda kuka sani, na nuna muku PayPal ɗina, it has been in existence since 2019. Since 2019, kamar yadda kuka gani, PayPal ɗina kenan. Since 2019 it has been in existence, kuma I've been using it for a long time, ba wai yau ba. I've been using it for transactions, at different transactions, ba wai single transaction ba. Kun gane ai. So gashi nan na sake login a PayPal ɗin. Kamar yadda kuke gani, been using it for so many transactions. Yanzu kun gani, 2019 na buɗe PayPal ɗin, kuma I've been using it for so many things. Na gaya muku, almost every month I transact with it, almost every month, almost every month. Kun gane ai, almost every month. So in kana neman irin wannan PayPal ɗin, so shine za mu yi a next video. Wannan international PayPal account kenan, wanda za ka iya turawa a turo ma, za ka iya receiving, ka yi transaction, ka yi connecting card, duk komai kaman kana amfani da international wato PayPal kenan. Kuma za ka yi shi da number ka na Nigeria, ka yi receiving OTP da number ka na Nigeria, email naka, komai dai da kuka sani dai za ka yi da wannan PayPal ɗin. So na nuna muku first wato way to create PayPal account, wato personal PayPal account kenan, ga wanda suke neman sharp sharp. Amma wanda suke so su irin business da PayPal, wanda suke so su zama kaman irin middleman, su riƙa a tura musu su yi withdrawing, su ku yi sharing profit dai, business dai haka na PayPal, so ku ne ya kamata ku yi merchant account. So next video za mu yi merchant account. So kai ƙoƙari ka kalli na merchant account is very very important. Wannan na nuna muku ne wanda suke neman sauƙi kawai, personal account. Amma kana neman PayPal dai, legit PayPal account wanda ka san PayPal ba wai wanda kana zaune za ma blocking anyhow ba, shine za ka yi amfani da next method da zan koya muku. Kuma irin wannan ne wannan PayPal da nake amfani da shi, irin shi kenan. Kuma kamar yadda na nuna muku, ba wai na sha gaya muku, ni kuka ga na kawo muku abu is something that I've used, something that I've been working on, ko kuma something that I've tested and trusted. Ban kawo muku abun da kawai na ji an ce ne ko kuma na ga wani yana yi. A'a, sai na yi trying nashi, na tabbatar it's working. So PayPal kun gani, from 2019, ku je ku tambaya mafi yawan mutane, bai wuce one month, 2 months an musu blocking PayPal. But kuma kun gani, ba wani VPN da nake amfani da shi wai zan yi login normal. So a taƙaice kenan, wanda ke so ya koyi na merchant account ɗin, ku jira next video. Shi ma bidiyon zan yi shi yanzu nan, zan yi releasing nashi zuwa gobe.